أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai suna A Ƙa'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin shari'ar musulunci, shine Alkur'ani da sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda muke yau 22 daidai ga watan Safar na wannan shekara ta miladiya a ta hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 30 daidai ga watan tara na shekarar miladiya 2021. Za mu ji fatawan malamai da suka bayar game da rusa dukkan wani masallaci da aka gina kabari a cikinsa, da kuma rusa dukkan waɗansu kaburbura da aka yi su a masallatai. وقد أفتى العلماء بهدم المساجد والقباب. Malamai sun ba da fatawa cewa ya halatta a shar'ance a rusa masallatai, walƙibab, da ƙubba-ƙubba da aka gina alal makabiri, akan makabartu, ba a bari. Duk masallacin da aka tabbatar an gina shi kan wani kabari, rusa masallacin ake a shari'ar musulunci. Hakanan duk wata ƙubba, dome, a yi kabari a mai wata ƙubba haka ana ziyartar shi, ana bige wannan ƙubbar. Duk kabarin da aka ɗaga shi aka masa irin kayan ado haka, aka masa abin nan, duk ana bige shi a sassabe shi ya koma daidai level ɗin da ake so kabari ya kasance. Wa qala Ibnu Hajarin fi Zawajir. Ibnu Hajar ya yi bayani a cikin wani littafi da ya ce na tsawatarwa, sunan littafin, ya ce wa tajibul mubadaratu li hadmil masajidi wal qibabi ala al qubur allati ala al qubur. Ya ce ya wajaba ga musulmi su gaggauta rusa masallatan da aka tabbatar an gina su kan kaburbura, da kuma ƙubba-ƙubba da aka gina akan kaburbura. Idh hiya adarru min masjidi dirar, domin wannan masallacin ya fi masallacin munafukan da aka fara ginawa a Madina zamanin manzon Allah cutarwa, ya fi shi cutarwa. Li'annaha ussisat ala ma'asiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Don duk masallacin da aka gina akan kabari, an gina shi akan saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin annabin ya hana, don me za a yi? Ya ce kada a kuskura, don me za a yi? Wa amara bi hadmil qubur al-musharrafa al-mushrifa. Hakanan kuma manzon Allah a zamaninsa ya umurci Sayyidina Ali da kansa, ya ce ya je ya duba duk kabarin da aka ɗaga shi sama da inda shari'a ta ce a bar kabari, a rusa shi. Sannan wa tajibu izalatu kulli ƙindil, kuma ya wajaba a cire dukkan fitilu. Ƙindil shine fitilu, fitila. Ƙanadil shine plural ɗin shi, ƙanadil. Singular ɗin shi shine ƙindil. Irin fitilun nan da ake sassawa, irin street line ɗin nan, to ana sawa a kaburbura. Waɗansu irin fitilu za ka gansu kaman Kaman abin nan, yawanci a irin ƙasashen Turai ɗinan, Saudiya ma suna abin nan, za ka gansu kaman ɗan kofi ne haka, sai a sa ɗan gulob ɗin a ciki a kan titi haka. To, duk inda aka sa fitila a kabari yana shining, yana haska shi, yana shining, wajibi ne a gaggauta cire waɗannan fitilun. Wala yasihu waqfuhu wa nazaruhu, kuma baya halatta wani waƙafi da za a yi wa kabari da kuma wani cika alkawarin da ake a ce idan Allah ya mun kaza zan yanka rago a kabarin shehi ko zai yi ɗawafi wa kabarin shehi. Duk wani alkawari da aka ɗauka wa Allah ba a zartar da shi a jikin kabari, domin ba mai kabarin ba ne ya baka shi, Allah ne ya maka ni'ima. To idan za ka yi, Allah ne za ka yi wa, ba kabari ba. Ina fa kamar misali, duk ran da al'unce, duk ran da Allah ya azurta ni da sabon gida ko sabuwar mota, to zan je in kai wa shehi na ziyara a kabarinsa ko in yanka rago a yi sadaka a kabarinsa. Shi ya bani motan? Shi ya bani gidan? In yanka can mana a bawa malamai ko almajirai ko kuma miskinai da fakirai. A yanka domin Allah mana, ai Allah ne ya maka ni'iman, Allah ne ya baka wannan abun, ba ɗan adam ba ne. Ina fata an gane, ko da ɗan adam a raye ya zo ya ce wane ga mukullin, ga wannan mukullin riƙe, ka riƙe. Ya ce kaga wancan mota, e na baka ita. Kaga wancan gidan, mukullin gidan ne na baka shi. Mun yi imani me za ka yi in kai alu suna ne sujudu me wa ka godewa? Allah. Sujudu shukuri, za ka yi sujadan godewa Allah kafin ka zo ka ce masa na gode Allah saka da alheri. Rabonka ne da Allah ya turo ma ya biyo ta hannun shi, shi wani pipeline ne kawai abun ya biyo ta hannun shi. Shi ma haika mai godiya, ka saka da alheri, ka mai addu'a, domin man la yashkurin nasa la yashkurillah. Duk wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Amma Allah ne za ka yi rifarin. Yanzu idan ka je kana ba wa ‘yan uwa labari, ya ce albishirinka ko albishirinki iyalinka, albishirinki ta ce goro, Allah ya mallaka mun gida yau. Ai Allah za ka fara cewa Allah ya bani mota yau. Ya aka yi haka? Wallahi Alhaji wani ne. Kaga sai da ka fara rifarin ɗin abun zuwa gawa Allah, domin da Allah bai so ba, ba zai ba ma wannan mind, zuciyar da har zai zo ya baka ba. Ina fata an gane ko? To wannan shine. To misali, ko da rayayye ne ya baka abu, kaga ai farko Allah kai wa sujada ka godewa shi ɗin, kai wa sujada, ko kuma wani rago ka zo ka yanka a gidan shi. Ka gani, Allah ne ake godewa. To ballantana ma matacce a kabari, matacce a kabari, Allah ya maka wata ni'ima ka zo ka gode mai. Tunda ka ga rayayyen ma da ya baka ya miƙa maka ki ɗin, ai na kabari har abada ko za ka je shekara 1000 ba zai miƙo ma ki ba, ka ce ga ki ɗin gida, ga ki ɗin mota. To ballantana kuma Allah ya maka ka zo ka ce za ka yi yanka rago a kabarin shehi, shi ya baka? A'a, to kada a yi. Wa yastashidu shaykhu sayyidu sabiqi bi fatwa ulama'il muslimin fi ahadil malik zahir. Wato a sayyidu sabiq, mawallafin littafin nan, wannan manta sunan littafin, ya ce ya ba da fatawa ne, hujja da fatawan malamai a zamanin almaliku zahir, wani sarki ne, a hina azama ala hadmi kulli ma fihi alqarafatu fil bina'i, lokacin da ya yunkuri ya gina dukkan wani kabarin da aka wuce gona da iri wajen ɗaukaka shi. Fattafaka ulama'u asri ana annahu yajibu ala waliyil amri hadmu dhalika kullihi. Malaman wannan zamanin suka bashi fatawa gaba ɗaya a murya ɗaya Cewa ya wajaba ya rusa duk wani kabari wanda aka gina shi ya wuce ya zarce misali. Gaba ɗaya fatawansu ya zo bai ɗaya. Wa hadhihi alfatawa ya'rifuha ahlul ilm. Ko dukkan malaman ilimi na haƙiƙa na Allah da annabi fa sun san wannan fatawar, cewa a gwamnatance, a hukumance ana rusa duk wani masallaci da aka gina akan kabari. Sannan ana rusa masallacin da aka gina kabarin a cikinsa, ko a ƙwaƙule kabarin a cire shi. Kai, waɗansu ma suna da belief, ko da an ƙwaƙule kabarin an cire shi, an cire mataccen ma, wani zai riƙa shimfiɗa darduman shi kullum a wajen daidai inda da yake. To wannan masallacin rusa shi ake yi, ba masallaci ba ne da aka gina don Allah. Ina fata an gane ko? Wa minal muhzin, Mala ya ce yana daga cikin abun takaici da baƙin ciki ƙwarai da gaske. Haƙƙan idha'atu mawa'izil ulama'i fi saradiqatil maulid, yaɗa irin maganganun malamai da suke yin su a makaburbura lokacin maulidi da shekara-shekara idin ziyarta waɗannan kaburburan. Bai dace a riƙa tallan irin waɗannan ma a kaset ba kwata-kwata. Irin waƙe-waƙen da ake yi da waɗansu maganganu da ake na yaba wa shehunai lokacin ziyarce-ziyarce da ake na kaburburansu, bai dace mutum ya riƙa yaɗa irin wannan ko ce zai yi kasuwanci da tallata irin waɗannan ba. Wannan shine. Mu je a gaba ta uku, ahalul kahafi. Za mu je matsayin ahalul kahafi. Mutum nawa? Mutum bakwai ɗin nan ko da suka mutu, da Allah ya sanya musu bacci na shekara 309, suka farka kuma suka rasu. Kun san waɗansu ai an ce ubnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim, ai gini akan kabarin su, waliyai ne, Allah ne ya san da su. To wataƙila waɗansu su kafa hujja da wannan ayan, su riƙa gina kaburbura a masallatai akan kaburburan da su suke ganin su waliyai ne na shehunai. Waliyin Allah ka ‘yan Allah ya fi sanin shi ai. Yanzu su Sayyidina Abubakar kana iya cewa waliyi ne, Sayyidina Umar kana iya cewa waliyin Allah ne, Sayyidina Uthman kana iya cewa. Me hujjanka? Qur'ani ya tabbatar, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, in ji Allah, domin su ma sun yarda da Allah ɗin. Qur'ani ne ya tabbatar, Qur'ani ne ya tabbatar. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talhatu fil janna wa Zubair fil janna, ko Abdullahi bin Amr Auf fil janna. Haka manzon Allah ya ta jera su. Su ne mutum 10 da Allah ya wa albishir da aljanna. Kana iya cewa waɗannan waliyai ne na Allah. Ina hujjanka? Nassin Alƙur'ani. Kuma annabi ya rasu yana mai yadda da su. Sannan annabi ya mana wasiya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin, ku bi sunnata, ku bi dukkan abin da kuka ga waɗannan khalifofi na guda huɗu sun yi. Addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe su da ƙarfin gaske yanda za ka riƙe abu da turaman haƙorinka ba zai kuɓuce ba. Ka gani? To wannan sahaba, wannan khalifofi kenan guda 10 nan da aka musu albishir da aljanna. Sannan dukkan sahaban manzo Allah in general, dukkan su adilai ne, Allah ya wanke su. Za mu iya cewa waɗannan waliyai ne. In an tambaye ka hujja ka nassin Qur'ani. Ka gani? Kai kuma shehinka da yake can kwanan ɓaure inda ake zuwa abin nan ƙauyen nan, gaya mana nassin da ya tabbatar shi wali ne in ba kai ka naɗa shi ba. Kuma Allah da ya kawo mana ya ake sanin waliyi ɗin nan, Allah ya faɗa mana ala inna auliya Allahi. Allah ce ala, ku saurara, lallai waliyan Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da wani tsoro lokacin da za su mutu, kada su ji tsoron komai in ji Allah. Wala hum yahzanun, kuma ba sa baƙin ciki ga abin da za su bari a bayansu.
Ka san abin da mutum baƙin cikin da yake yi shine ka mutu, ajali ya zo maka, kana tunani akwai ƙananan yara da yanzu ma wasu suke rarrafe. Kana da ƙananan yara da wasu suke nursery. Kana da ƙananan yaran da yanzu wasu suke primary, yanzu waɗansu za su je JS ko SS. Kana tunanin abin da za ka bar musu ɗin nan, wane ne zai riƙe da amana har su gama karatun nan? Wa zai riƙe su da amana? Domin iyayensu mata duk za su watse su yi aure. Wani ma Allah Allah yake ka gangara ya auri wata, ko ba haka ba? To duk za a kwashe su aure. Wa zai riƙe maka 'ya'yan nan? Wani irin rayuwa za su yi? In Allah ya rubuta ma mai rarrafen nan cewa zai shekara 70 nan gaba, gashi yanzu yake rarrafe, kai kuma yanzu za ka bar duniyan. Kaga ai ba abin da zai taɓa mutum ya taɓa zuciyarsa irin wannan. Yaranka da in ka da su ce oyoyo baba, su gudu su cafe, su hau kanka, su ɗanfare, su riƙe ma riga, ina alawa ta baba, ina gugguru baba, ina wannan abun da kace za ka saya mun ni har yanzu gashi an saya. Wa zai musu wannan ran da baka nan? Wa za su ɗafe jikinsa su ji daɗi? To Allah ya ce duk mai tsoron Allah, waliyan Allah, kada su ji tsoron wannan. Allah ya ce zai ɗauki kulawa da iyalanka da ‘ya'yanka. Alladhina ala awliya Allahi inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Su waɗanne ne waliyan da Allah ya ba su garanti na cewa kada su ji tsoron komai lokacin da mala'ika zai ɗauki rayukansu, kuma da kada su yi baƙin cikin abin da zai faru ga iyalansu bayan sun mutu? Su waɗanne ne ya Allah? Gaya mana su musansu. Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suke tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Me taƙawa? Duk abin da Allah ya ce ka yi kana yi, abin da ya ce ka bari kana bari. Ka yi on the line, allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani da Allah kuma suke tsoronsa. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana waliyansa. Duk wani umarnin Allah kana kiyayewa, duk wani abin da Allah ya hana kana hannuwa. Allah ce to kai ne masoyin Allah, kai ne masoyin Allah. Sannan Allah ya sake maimaita sifofinsu a cikin hadisul ƙudusi da manzon Allah shi ya furta. Allah ce a hadisin, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alai. Babu wani abin da bawana yake yi mun da na fi so, mafi soyuwa a gare ni, babu abin da bawana yake yi mun wanda ya fi burge ni irin ya kula da dukkan abin da na wajabta masa. In an ce sallah farilla ce a kanka biyar, ka san ba mai sauke maka sosai kai ka kula da salloli. Ina aka ce a yi? A masallatai. A ina? Cikin jam'i. A wani lokaci? Kowace sallah ga lokacinta. Sallah farilla ce, kana kulawa da ita. Zakkafa farilla ne, kuma Allah ya bani, ina cirewa tsakani da Allah babu ƙwauro. Domin zakkan mutum, dukiyan mutum, shi kaɗai ya santa sai Allahnsa. Shi kaɗai ya santa sai Allahnsa. Ba wanda ya san yawan dukiyan shi sai mutum shi kaɗai. Abu ne na sirri, kuma ka zo ka cire ɗaya bayan ɗaya, baka ɓoye ko wani abu baka ƙi cire mai. Sannan ka miƙa shi zuwa ga waɗanda Allah ya ce a miƙa, cikin jin daɗi da nishaɗi a cikin zuciyanka. Kaga ka sauke farilla ta zakka. Haji ma ka je ka sauke farali. Azumin Ramadana ya zo, shi ma ka sauke farali. Allah ya ce to duk abin da bawana zai mun a duniyan nan, in ji Allah, ya burge ni ko in ji ina son shi, shine ka sauke abin da na fara ɗora maka a matsayin farilla, shine number one. Sannan na biyu, in ji Allah, bayan bawana ya sauke farilla, Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. A ce kuma bawana ya zo kuma yana ƙara kusanta na da nafilfilu. Bayan farilla ta samu ana nafilfilu, sallolin dare, walaha, salloli, rawatib, sunanun rawatib, ana tahiyatul masjid, ana walaha, ana wannan, ana wannan. Bayan farilla ta zakka ya sauke ta, ya zo kuma yana nafila ta sadaka, ya ba da nan, ya sa a nan, ya sa a nan, ya sa a nan, ya sa a nan. Bayan haji ya samu, ya zo yana zuwa umra, yana haɗa da nafilfilu. Bayan azumi ya samu, shine azumin Litinin, Alhamis, shine sitta Shawwal, shine Arfa, shine Ashura, shine ayyamul bidi, 13, 14, 15, shine azumin ranan kaza, ranan kaza. Duk inda ya ji wani azumi na nafila da ladan da ke ciki zana yi. Mu duba. To Allah ya ce idan har bawa na ya sauke farilla ya kula da su, har ya zo yana ƙara kusanta na da nafilfilu, to Allah ya ce hatta uhibbahu, za a kai level inda zan so wannan bawana, za a kai matakin da zan so shi, in ji Allah. Allah ce duk bawan da na so shi, to ga abin da nike masa. Fa'iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Allah ce idan na so mutum, na so bawana, zan zamanto masa ni ne kunnensa da yake ji da su. Bi ma'ana Allah zai kare kunnenka, ba zai taɓa barin kunnenka ya ji haram ba. Wai kunnenka kana waliyin Allah, amma ka so ka earpiece kana jin music Bob Marley, ko kana jin disco, ko Billy Ocean, ko Lionel Richie, ko abin nan su abin Michael Jackson, a samu kana jin su, ko Boney M, ka samu kana jin su, ba za ka ji su ba. Wannan 1980s kenan, su 70s, ina fata an gane ko. Duk ga su nan, a samu kana jin su, ba za ka ji su ba. Allah ba zai kunne ya bar kunnenka ya ji waɗannan ba. Sannan in addition, ba zai bar kunnenka ya zauna inda ake cin naman wani, ake gulmansa, kunnenka yana ji. Kunnenka Allah zai tsare shi, ba zai kai shi inda za ka ji ashar da alfasha da munanan kalmomi suna fitowa ba. Sannan Allah ya ce zan zamanto idon bawana ɗin nan da yake kallo da shi, ba zan taɓa barin ƙwayan idon shi ta kalli haram ba. Ba zai mayu ba, ba zai mayu ba kawai ya kalli haram. Sannan zan zamanto masa hannayensa da yake damƙa da su, ba zai taɓa damƙan abin da Allah ya haramta ba. Hannunka Allah ba zai ba shi iko ba. Hakanan Allah ce zan zamanto masa ƙafansa da yake tafiya da ita. Allah ba zai taɓa ba wa ƙafanka iko ya taka inda ke fusata Allah ba. Kun ga Allah ya kare waɗannan gaɓoɓin? To dama su ne matsala. Ido shi ke kallo har sha'awa ta kama, kunne ya ji, ƙafa ta je, hannu ya taɓa. Shi yasa Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kaga jin mutum da kallon mutum da abin da zuciya ke deciding ke abin nan, duk abin da za a tambayi mutum gobe kiyama ne. To Allah ce zan tsare maka waɗannan gaɓoɓin. Sannan me zan masa, in ji Allah? Wala in sa'alani la u'tiyannahu. Wallahi tallahi duk abin da bawan nan ya roƙe ni zan bashi, in ji Allah. Sannan wala in ista'adhani la u'idhannahu. Wallahi tallahi duk abin da ya ce in kare shi daga sharrinsa, zan kare shi, zan kare shi. Da waliyin nan zai ce in Allah Ubangiji ya yadda ba za mu fita nan masallacin ba sai mun ga ruwan sama ya sauka, kuma ba lokacin ruwan ba ne, Allah sai ya amsa masa don ba zai kunyata shi ba, sai ya yi. To shine don girman zatin Allah a ciki wannan akwai tulin rawani, akwai girman alkebba, akwai girman carbi, Akwai kwagiri a ciki sandan nan? Babu. Allah ya ce kawai ya sauke farillan da na farlanta masa, ya kusance ni da na filfilu. Shine allazina amanu din wa kanu yattaqun. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Shine. Shi yasa Ibnu Taymiyata, Shaykhul Islam, ya ce mutum ko ya zo kaga yana tashi sama ana ta ce wali wali, ya ce kar wannan ya tsoratar da kai. Zo ka ga ya alakan shi da Allah. Shine zaka kalla, ka duba ya farillan da Allah ya ɗora masa, ya na filfilu. Kar wannan ya tsoratar da kai. To wannan shine, ina fata an gane ko? To wannan shine waliyai, su ne waliyai. To sai ka ga wannan Allah ya bayyana mana waliyan da yake. Idan misali muka ɗauki waliyan sufaye da kuma waliyan da Allah ya naɗa a sufaye da Allah, a waliyai na sufaye mun shiga ciki? Na? Waliyan da Allah ya naɗa fa mun shiga. Matukan kayi imani da Allah kuma kana tsoronsa, matukan kana kulawa da farilla da Allah ya ɗora maka kuma kana haɗawa da me? Da nafilfilu, insha Allah kana cikin waliyan Allah. Shi yasa Allah kwata-kwata bai kawo riga ba, ko rawani ko carbi ko riƙe wata sanda. Zamanin annabi ma ba a san ma wannan carbin ba, asali ma kenan, ba inda annabi ya riƙe shi ya yawo da shi. To ta kenan. To kaga Allah Maɗaukakin sarki a wani hadisi manzo Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah baya kallon structure ɗinka, wala ila ajsamikum. Allah baya kallon dirin jikinka, baya kallon tufafin jikinka. Walakin yanzuru ila ma fi, Allah yana kallon abin da ke cikin zuciyanka kawai. Allah yana kallon a cikin zuciyanka, abin da ke zuciyanka na imani. Saboda haka kana iya ganin wani mutum da ‘yar shirt haka a ɗan ɗangale, ka gan shi da wani wando velvet ko jeans, kana ganin kai da Allah matsanan da Allah kai ba mu da Allah za mu yi sallah, saboda kai ka sa doguwar riga. To kana taɓa wannan sai ka ga waliyin Allah ka taɓa, baka sani ba. Allah yana kishin shi fiye da yadda kake tsammani. Ba wai don sa shirt ya yi ba ne ko velvet, amma tunda Allah bai kawo sa riga ba a cikin harkar, to he ka ga wanda kake rena ba komai ba ne, wallahi wallahi in ka taɓa shi sai kai wata 2 kana ciwo, ka rasa me ya taɓa ka, ka rasa me ya janyo maka ciwon nan. Da Allah yana bayyana mutum gaibi a ce kaga wancan mai shirt ɗin nan gashi can da velvet, ya ka nemi afuwansa, ya ka nemi afuwansa. To shine Allah ya ɓoye waliyin, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da masoyina na yi shelan yaƙansa, in ji Allah, sai na yaƙe ka. Ka san waliyin? Ba za ka san shi ba, tunda ba riga ba ne da shi. To Allah ya ɓoye shi ne domin duk musulmi ya riƙa girmama ɗan uwansa. Wanda kake renawa ba komai ɗin nan ba ne, in ka taɓa shi ka taɓa rina. Allah ya riƙa gana maka kenan, ya riƙa ga Allah ne zai karɓi yaƙin, wallahi azim. To saboda haka waɗansu sai suka ruɗu da waɗannan Ashabul Kahfi, matasan nan guda nawa? Guda bakwai. Bayan sun mutu an ga aya a tare da su, sai suka ce a gina masallaci a kansu a riƙa sallah. Faqalu ibnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim. To shine za mu karanta wannan kissar. Na'am, kathirun minan nasi, malam ya ce za ka ji sau da yawa daga cikin mutane za ka ji ya ƙulu laka, wani heka gaya mutane suna samun ka suna faɗa maka, ya akhi, ya kai ɗan uwana, innal qur'anal karima, ai alqur'ani mai girma, yuhaddithuna an Ashabil Kahfi, yana ba mu labarin Ashabul Kahfi, matasan nan guda bakwai. Wa kaifa annan nasa takhazu ala qabrihim masjidan. Kun gani ko? Yanda mutane suka riƙi kaburburansu kabari, yanda mutane su akan kabarinsu, haka ga wani ya zo ya same ka yana faɗa maka.
Fa kaifa tanhana anta amma amara alqur'anu bihi? Eh, ya za a yi don mun gina kabari a masallaci a kabarin shehinmu ka zo ka hana mu? Ya za ka hana abin da Alƙur'ani ya zo cikin Alƙur'ani? Ku duba yadda za su ɓullo wa abun. Ya za a zo ga aya a Ƙur'ani, Suratul Kahfi, ka hana mu aiwatar da ita, mu gina masallaci akan kabarin shehunai da waliyanmu? Wal amru huna ghayatun fil ikhtilat. Irin wannan fahimtan akwai rikicewa, akwai rikicewa. Let assume ma mu yi ƙoƙari mu ba su amsa ma, mu yi rejoinder. Shin Ashabul Kahfi a zamanin wani annabi ne? Na'am? A taƙaice za ka ce ba zamanin Annabi Muhammadu ba ne, ko ba haka ba? To kai a zamanin Annabi Muhammadu kake, shari'ar Annabi ta yi umarni da haka? A'a, in shari'an wancan an yi an yadda, kai ba a shari'an wancan mutanen kake ba, shari'an Annabi ne. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kowanne mun sanya musu irin shari'ansu, irin shari'ansu. To shar'u man qablana laysa shar'an lana, shar'u man qablana laysa shar'an lana. Wata ka'ida cikin usulul fiqh, dokokin da waɗansu suka aka saukar musu a shari'ansu na annabawansu na can, ba shari'anmu ba ne ta zo da su. Mu shari'ar mu ita ce mu bi abin da Annabi ya zo da shi, abin da bai zo da shi ba kada mu yi. Wannan shi ne. Wal amr ya ce ga dalilan da ya sa wannan ya zamanto shirme. Annahu la yajuzu shar'an al-istinadu ala fi'lin waqa'a min aqwamin qabla an-nabiyyi. Ku duba, baya halatta a shar'ance mutum ya dogara ya kafa hujja akan wani aikin mutanen da suka yi zamanin su tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kana zamanin su can sai ka yi, amma tun da kai Allah ya kawo ka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya zo da shi sau da kafa shi zaka bi, abin da ya hane ka shine zaka hannu. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun. Allah ce shi kadai ne Annabi Muhammadu, in kun bi shi kun daidaita, kun shirya. Kuma Annabi ya fito ya ce duk wanda ya wani aikin da ba mu muka yi shi ba, an mayar masa, an yi rejected, ba za a karɓa masa ba. Don me za ka kafa hujja da shari'ar magabata? Da shari'ar magabata. Ai waɗansu al'umma da ai su ruwa baya tsarkake su, ai in sun yi fitsari ko fitsari ya taɓa su ko najasa, ɗaye wannan wajen ake ko a goge da dutse a ɗaye inda fitsarin ya taɓa. Ba a yadda ba saboda Allah ya tsananta musu, bai yadda ko sun sa ruwa ba su tsarkaka ba. To in sha'awa ne a yi koyi da wannan mana, ka riƙa ɗaye jikinka ka ce ai ya zo a zamanin da. Shi yasa Annabi ya roƙan ma wannan al'umma ya ce rabbana la tu'akhizna la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah, kar ka tsananta mana iri yanda ka tsananta ma waɗanda suka zo gabaninmu. Ya Allah. Sai Annabi ya ce ya Allah, duk abin da za ka ɗora mana, ka ɗora mana abin da za mu iya. A wanda za mu iya ma shine waghfir lana warhamna anta maulana, ka gafarta mana ya Allah, a wanda za mu iya ma a riƙa haɗawa da gafarta mana. Wannan shine fa nahnu ma'muruna bittiba'in nabiyil khatim. Mu Allah ya umurce mu mu bi annabin ƙarshe ne. Wa laysa lana ittiba'u ayyi nabiyyin qablahu. Ba ruwanmu da bin dokokin wani annabin da ya gabaci annabi, wanda mu ba shi ba ne aka ce mu bi dokokinsa. Fadinuna dinu khatamin arsa kullal umuri. Addininmu shine addini na ƙarshe wanda ya kafa ya seta dukkan al'amura bishaklin tafsiliyin wadihin, a ta hanya wato Ya yi detailing ɗin komai. Addininmu na ƙarshe ya yi bayanin komai dalla dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya. Hatta yadda mutum zai tsuguna a toilet ya yi fitsari dai, sai da ƙur'ani, sai da addinin Musulunci ya nuna masa. Idan mutum ya zo zai bawali a daji, ina zai fuskanta, sai da shari'a ta ce kar ka fuskanci alƙibla in a open place ne, kuma kar ka juya mata baya. Tsarki ma sai da aka nuna maka da wani hannu ma za ka yi tsarki. Addinin Musulunci na ya nuna mana hatta kaki in ka kwarto za ka zubar, ta ina za ka zubar, ta hagu ne ko ta dama ko ta gabanka. Ba abin da Musulunci bai koya mana ba. Ya yi bayanin komai dalla-dalla, wadihin, kuma ya bayyana komai ƙarara ba a ɓoye ba. Addinin Musulunci addini ne wanda ke transparent addini, komai nashi dalla-dalla, baya ɓoyewa. Saboda adalci, da an ɓoye maka baka yi ba kuma a maka azaba. Shi yasa sai ya bayyana maka komai dalla-dalla, li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Domin in za ka halaka maka halaka da hujja, ka sani. Duk mai aikata abu mara kyau a Musulunci, in dai a al'umma Annabi ne, wallahi ya san ba kyau. Rufe ido kawai ake yi, a cije haƙori a yi abun. Kaje ka ce yali ne kawai da Allah. To an sani kenan, an sani. La nahtaju ma'ahu lirruju'i ila man kana qablana. So komai namu na Musulunci yana nan a cike, ba ma buƙata wai sai mun yi reverse, mun aro wani abu na addini daga wani addinin annabawan da suka gabace mu. Wal kuma na Annabi Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islama dina. Yau na kammala muku komai. Abinda Allah ya kammala fa baya ɗaukan menene ƙari. Kofi ne ka cika shi da ruwa, ka cika kofi da ruwa gashi, sannan ka ce kana son ƙarin ruwan, dole wanda za ka ƙaron ka ga shi yana zuba, domin da mo kai ƙari za ka ga yana zuba. To dole addinin Musulunci nan baya karɓan ƙari da bidi'a. Kana kawo da bidi'a sai ka ga yana zuba, yana barin tsantsan na Annabi. Wa min huna jaa rafdu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li fi'li Umar ibn al-Khattab hina ra'ahu yaqra'u at-Taurah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙiyayyarsa da ya ga Sayyidina Umar wata rana yana karanta waɗansu fallen takaddu na Attaura. Yana karanta su, Sayyidina Umar yana karanta waɗansu falle na Attaura haka, littafin Attaura. Attaura wa aka saukarwa? Annabi Musa. Annabi ya ga Sayyidina Umar wata yana karanta Attaura, waɗansu pages. Ga abin da maganan da manzo Allah ya faɗa ma Sayyidina Umar, magana ce shahararriya, ta shahara. Ya ce lau anna Musa sallallahu alaihi wasallam kana hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Ya ce kai Umar, wannan attauran da kake karantawa, shi Musan da aka saukarwa da ita ma da yana raye ya tarar da ni, bai da wata mafita face ya jingine shi ya binawa. Bai da wata mafita face ya jingine shi ya bi abin da na zo da shi. Saboda haka Attaura ta expire. Duk wani littafi da aka sani ya expire daga lokacin da manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. To kaga ana ce wanda aka saukar wa ɗin ma da yana da rai, Annabi Musa ma da bai da mafita face ya me ya zamanto mai bi na, ballantana kai. Ya nuna ƙin wannan, ya nuna ƙi. Sai dai misali babu laifi mutum ya karanta su kamar yadda 'yan comparative menene religion suke yi. Ka karanta shi don ka gano, ka kafa musu hujja da Bible. Ka karanta shi don ka kafa Kiristoci hujja. Ka ce a duba Jeremiah aya kaza, sura ta kaza, a duba Markus, a duba Matthew.
A duba Peter, Paul, duk aje. Littafi Fitowa na ɗaya ko na biyu, Tsohon Alkawari ko Sabon, duka kaje a yi ta bugawa. Ya ba da labari na dukkan annabawan Allah hina akhadha alaihimul ahada wal mithaq. Annabawan Allah gaba ɗayansu Allah ya yi alkawari da su lokacin da ya ɗauki alkawari cewa in annabin ƙarshe ya zo ya tarar da ku kuna raye, kun yi alkawari za ku sake naku ku bi shi. Allah ya ɗauki wannan alkawarin da annabawa, dukkan annabawan da Allah ya aiko, ya ɗauki alkawari cewa lallai lallai ran da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshe, ya bullo, su sake nasu su jona shi. Yanzu su zo a matsayinsu na me? Mabiya annabi. Yes, mabiya annabi. Waɗansu suna ganin kamar an yi downgrading, kamar an karanta, kamar masu cewa ai Annabi Isa ba zai dawo ba. To idan ya dawo, zai da a matsayin annabi ne? Gashi Allah ai an ce la nabiya ba'da Muhammad, ko babu wani annabin da zai zo bayan Muhammadu to sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce Annabi Isa zai dawo, in ya da a matsayinsa na annabi, to ai Annabi Muhammad bai zamanto cikamakin, bai zamanto annabi na ƙarshe ba. Saboda haka ba zai yiwu ba. Idan kuma ya da ba a matsayin annabi ba, ya da a mabiyin manzon Allah kenan, ai an yi menene? An tawaye shi. Ha, to shi Allah, idan a zamaninka da kai annabi ne, yanzu kuma Allah ya kawo ka zamanin wannan annabin, kai ka zamanto mabiyin shi, baka da lada? Baka fi wanda ya yi annabi zalla ya mutu ba? Baka fi shi wani abu ba? Ka fi shi. Ha, mutum baya zamanto gwamna a zamaninsa, in ya wuce kuma ya zo gun wannan gwamnan yana mai biyayya, ya ce za mu naɗa ka mai peace, mai sulhunta mutane, a naɗa shi ya je can ya ƙarasa sauran shekaru. Duk inda ka ji ana rigima, ka je kai ne shugaban sulhu. Eh? To menene aibi a wajen Allah? Kai ne za ka yi dictating wa Allah da kake cewa in ya da a matsayin annabi ko in ya da a mabiyi ya yi ƙasa? Ɗan adam ne ya yi ko Allah ne ya mai hakan? Ha, to Allah ne ya ƙasƙanta shi? Ha, duka bayin Allah ne. Ina fata an gane ko? A musulmai akwai al-mukhadramun, wanda sun yi zamani a jahiliya, kuma Allah ya tsawaita ransu har suka zo suka tarar da manzon Allah, suka yi imani da shi. Eh? Kama irin su a wannan su wannan daga cikin abin nan, na manta suna, ya ce walakat, na manta waƙen da dai ya ce na gode wa Allah da bai ɗauki raina a jahiliya ba. Ce ya rayu 60 years a jahiliya, ya zo ya rayu 60 a musulunci. Shine al-mukhadram. Wannan Allah ne. Wani Allah yana cewa waɗansu mabiya ɗin, mabiya Annabi Isan, irin su wannan Najashi, sarkin Ethiopia ɗin nan, ya yi imani da Annabi Isa, masanin Attaura da Injila. Annabi na fitowa kuma ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce nu'tihim kiflaini min ajri, muna ba ma irin waɗannan lada biyu. Lada ya bi wa wancan annabin ɗa'a, ya zo ya yi ma wannan annabin ma ɗa'a. Haka Allah yake ma waɗansu. Waɗansu kawai Allah ya kashe su, annabi ɗaya suka gani, ba su samu ni'iman ganin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah sada mu da su. To Allah ya yi alkawari da dukkan annabawan da aiko, ya ce to kun yi alkawari in Annabi Muhammadu na ƙarshe ya zo za ku bi shi, ku ƙarfafe shi, ku yi supporting ɗin shi, ku taimaka masa. Suka ce eh. Ga alkawarin nan a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 81: Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ku tuna ya lokacin da Allah ya ɗauki alkawari na annabawansa, lama ataitukum min kitabin, sakamakon littafi na manzanci da na baku, wa hikmatin, da hikima, thumma ja'akum rasulun, sannan kuna nan sai ga wani manzo ya zo muku, Musaddiqun lima ma'akum, mai gaskata abin da ke hannunku na littattafanku. Shin idan ya zo muku ɗin, la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi? Wala tansurunnahu, za ku taimaka masa, ku yi supporting ɗin shi? Ƙala, sai Allah ce, a aqarartum, kun yadda da haka? Suka ce mun yadda ya Allah. Wa akhastum ala dhalikum isri, kuma kun yadda kun ɗauki alkawari a bisa haka? Qalu aqararna, suka ce ya Allah, mun tabbatar, mun amince. Duk ran da annabin ƙarshen ne ya zo, za mu yi dropping namu littattafan, za mu yi dropping ɗin matsayinmu na annabci, mu jona da wannan annabin, mu yi imani da shi, mu zamanto mabiyan shi, kuma mu ƙarfafe shi, mu taimaka mishi. Sai Allah ya ce to fashhadu, ku shaida wannan alƙawarin da za ku yi, wa ana ma'akum mina shahidin. Allah ya ce ni ina tare da ku wajen masu ba da shaida a gobe kiyama. Ina tare da ku wajen masu ba da shaida a gobe kiyama. Shi yasa a ƙarshen zamani, lokacin da Annabi Isa zai sauko, zai tarar da Mahadi yana yaƙi, yana yaƙan Dujal, yana yaƙan Dujal. Annabi Isa ne mai kashe Dujal ai. Lokacin da Annabi Isa zai sauko ɗin, zai tarar da Mahadi yana ba na Shi'a ba fa, shi wannan ya kasa fitowa, ko injiniya? Ya kasa fitowa wannan. Yawwa, Mahadi ɗin shi ma Muhammadu bin Abdullahi sunan shi. Annabi ya ce sunanmu ɗaya, kuma yana daga cikin danginmu da jininmu, in ji Annabi, Mahadin da zai fito ƙarshen zamani. To shine Mahadi yana cikin sallah, yana limantan mutane, yana jagorantar mutane, ana cikin sallan jam'i, sai Annabi Isa ya sauko. Mahadi yana ganin Annabi Isa sai ya ja da baya, irin Annabi Isa ya zo ya yi taking over ya wuce. Sai Annabi Isa ya mai da shi, ya ce ni na sauko ne a matsayina na mabiyi, ba a matsayina na shugaba ba, a mabiyi, ni ma kaman ku ne. Ina fata an gane ko? To haka yake. Suratu Ali Imran. Kaga saboda haka fa'atba'ul Yahudi wan Nasara, kaga mabiya Yahudawa da Kiristoci, mutalabuna bi tarki ma hum alai. Tuntuni Allah ya nemi su bar waɗannan, ba Yahude ya bar cewa yana bin Annabi Musa, Kirista ya bari, ya bar cewa shi mabiyin Annabi Isa ne, domin tuntuni Allah ce su annabawan nasu da aka aiko musu, da suna raye suka tarar da annabi, da bin annabi za su yi, ballantana su mabiyansu ɗin. Wattiba'u shar'in nabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya bar shari'arsa ya bi ta annabi, walaysa aks, banda vice versa, ba na annabi ya bar nashi ya bi waɗancan ba. Wa an yastadilla almuslimuna bi af'alil Yahudi aw nasara, ballantana ka samu wai musulmi yana kafa hujja da ayyukan Yahudawa da Kiristoci. Kaga mutum yana cin abinci da hagu, wai zai kafa maka hujja, zai kafa maka hujja da dalilin ci da yake da hagun nan. Lokacin da muke London, UK, mu yanda muka taso abin nan ɗin nan da maka, ka kafa hujja da aikin kafirai, ka kafa hujja da aikinsu. Wa yatanasau tahdhiran nabi sallallahu alaihi wa nahyi, su manta yanda annabi yayi ta kwabansu, yanda annabi yayi ta hani, yayi ta jan kunne. Bal wa la'anahu, kai akwai inda ma annabi ya ce Allah tsine albarka ga wanda ya yi shi. Sai ka ga musulmi yana yi kuma yana so ya kafa maka hujja wai da waɗansu maganganun Yahudu da Nasara game da abin da yake, bayan kuma annabi ya ce Allah tsine albarka ma wanda ya yi. Don girman zatin Allah, yanzu irin yadda muke aurar da 'ya'yanmu, ga ta nan amma rigan da ta sa yana taɓa windon nan, tana tafiya kamar tana jan wani abin a ƙasa. Da yanda ake rawa, da yanda wai mace ta yanka kek a gaban, kuma wai ga sirkan fa, maza da mata sirkan da baba, ko da yake daɗi ake kiransu, da mama ita momsi ne. Tun ran da ka ji yara suna kiran mahaifinsu daɗi ko momsi, to ka san ba abin da ba za a yi a gaban momsi ba, saboda tarbiyyar mata tafi. To a zo a ɗan juya kuma kaga an sa su a wani, an yi Yi wani abu kaman shape ɗin heart, zuciya. Ta zauna a kujera, ya zauna a kujera, sun zamanto kaman TV ana kallon su a gaba. Sai su tashi su ɗan juya, wannan ya yanke kek ya sa mata, shi ma ya yanka. Sai ka ji iyaye ana haka. Sirkan da da iyaye da sirkai ba su haɗa hanya da su, wai yanzu har ana rawa. Eh, kai ta faɗa. Sai ka ga washe gari kan iyayen sun ɗauko littattafai an zo islamiyya. Ka ga baban ma shi ma ya zo darasi. Ya fi kowa karanta gairil magdubi alaihim waladdallin, ihdinas siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alaihim, gairil magdubi. Ya fi kowa daga murya da amin. Wai ka ce ya Allah ka shiryar ba mu tafarki miƙaƙƙe banda na Yahudu da Nasara wanda kai fushi a gare su ko ka tsine musu albarka. Ya fi kowa cewa amin. Amma ana gamawa daga nan ma za a wuce reception. Haka za ka gani. Inda za ka zaunar da shi ya kawo nassin da zai tabbatar da haka, bai da hujja face ya yayumo maka maganan Yahudu da Nasara, su ne kawai. To Allah Ubangiji ya kyautata, ya kyauta, Allah ya kyauta. So za mu tsaya a nan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi a point na nawa? Gaba ta biyu, game da kafa hujja da ake da Ashabul Kahfi. Wai an gina masallaci akan kabarinsu, su waliyan Allah ne. Aya an faɗi ayar a ƙur'ani, Suratul Kahfi, ibnu alaihim bunyanan, don me za ku hana mu gina? Sai mu ce maka kai naka waliyan naɗa su kai. Shi kuma waliyan Allah da duk wanda ya mutu za a gina kabari a kan shi, ai da za a gina masallaci kan kowa, ai da masallatan ba sa kirguwa. Sannan kuma addinin wannan da suka gina ba naka ba ne, kai mabiyin annabi ne. Za mu tashi in Allah ya raya mu mako mai zuwa a point na biyu, ɗan gaba ta biyu insha Allah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.